Najeriya, Yobe, Zone C, Nguru Central, Nguru Waje. Mun zo ne mu ƙaddamar da ɗan takararmu da sauran 'yan takarkaru na neman amincewanku. Mun yi haƙuri don mu rabu da mulkin ƙasa shekara 7 da kusan rabi. A jihar Yobe mun gasu na kusan shekara 23. Abubuwa mun daɗe muna irin wannan taro a jihar Yobe, muna neman faɗakarwa, muna faɗakarwa kar mu yi wasa da damar da Allah ya bamu, tsarin mulkin Najeriya ta bamu. Shine kowane shekara 4 mutane su zaɓi wanda suke so su haura kamar mulki. Amma don wasu dalilai a jihar Yobe ba mu fahimci wannan daman da Allah ya bamu ba. Awa kusan 6 ne zuwa 7, 8 ranar da za a yi zaɓen. A nan za ka sai da 'yancinka na shekara 4 ko ka karɓi 'yancinka na shekara 4. Amma sai mu yi wasa da wannan damar, bayan wata 3 mu fara ƙorafe-ƙorafe cewa ba a shugabanci na gari, ba a muku adalci, ba a yi muku aiki da zai inganta rayuwarmu. Sauran wurare mutane sukan cafke wannan daman da Allah ya kawo, su yi amfani da shi don su shi shimfiɗin da shugabanni za su wanzu su yi mulki na gari. Muna fata Allah ya ƙarfafa mu, ya wayar mana da kanmu, ya sa mu kauce zaɓen tumun dare. Mu zaɓi jam'iyyar PDP daga sama har ƙasa. Mu zaɓi wanda za mu riƙe cewa mu muka zaɓe su, muna kyautar zaton za su yi mana aiki da zai dawo mana da zaman lafiya a ƙasarmu, aiki da zai kawo mana haɓakar arziki, aiki da zai kawo mana ingantaccen kiwon lafiya, aiki da zai kawo mana ilimi da ilmantarwa na gari, aiki da zai ba wa matasanmu wanda su ne albarka a gare mu su zama masu riƙe kansu da kansu da iyayensu wanda shekaru ya kama. Amma wannan ba zai yiwu ba fa sai muna da abu ɗaya. Abu ɗaya nan shi ne katin zaɓe. Sai mu zo mu yi taro mu samu mutane 10,000, amma 8,000 Da katin zaɓe. Muna fata mutane a wannan zaɓe da za mu yi baɗi, in akwai kafar magudi 10, tsarin dokar zaɓen ya kawar da 9.5. Don an inganta yadda in ka faɗi ka faɗi, in ka ci ka ci. Abinda ba iya maganin shi ba shine ragwanci. In ranar zaɓe wani mai anguwa ko wani lawani ko wani hakimi ya ce kai ba za ka yi zaɓe ba, ka yarda ka zama rago. Tunda a jihar Yobe gaba da lawani da mai anguwa da hakimi waye? Sarakuna ne. Sarakuna ba sa yin wannan yar.
Gaskiya ne baba.
Saboda haka duk wani da ya nemi cewa zai yi ce ba haka dokar ƙasar ta tanada.
Gaskiya ne.
Sannan jami'an tsaro da da ake amfani da su don su muzanta mana, su ma a yanzu suna ruwa kamar mu. Sun san yadda take suna aikinsu ba da fargaba ba, amma yanzu an ɗauki buƙatunmu an ɗora a kansu ba tare da ba su gammon da za su yi ɗaukan wannan buƙatun namu ba. Wannan gammon shine shugabanci irin ta PDP. Allah ya bar mu tare.
Amin ya Allah.
Allah ya yi mana jagora.
Amin ya Allah.
A cikin watan gaba, mai martaba Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar zai kawo mana ziyara jihar Yobe. Ya zo ya yi mana alluran doki. Don a zaɓen baya mun yi kashin baya don wasu dalilai da ke da nasaba da ni da ku. Amma yanzu mun yi hankali.
Ba wasa ba. Ba wasa ba. Allah ya ma wakili.
Muna fata za mu taka rawar gani idan muka zaɓe shi, muka sa mashi babban riga, shine zaɓen gwamna Sharif.
Insha Allah. Allah ya ma ya siya.
Muka sa mashi jamfa.
Gaskiya ne.
'Yan majalisun tarayya.
Insha Allah.
Muka zaɓe, muka sa mashi wando. Shi ne amfani ya kamata zama sanatoci da tabai. Wando 'yan majalisun tarayya. Amma a irin namu al'ada, idan ka sa babbar riga da jamfa da wando, baka cika babba ba, sai ka sa hula. Hula shine 'yan majalisun jiha.
Wasu sun yi haka, babu dalilin da mu ba za mu yi haka ba. Muna fatan wannan azaba da muka sha zai zama sanadiyar kaifafa kishin ceto rayuwarmu daga wurin azzalumai. PDP! PDP! Da ƙarshe, zuwa na Nguru na ƙarshe, idan muka yi irin wannan take, muna kammala taken da abu biyu.
Muna jira mu ji taken nan.
Bayan mun yi taken PDP, mukan yi taken waye? A nan ƙasan Nguru mukan yi take. A nan Nguru mukan yi take kowa ya bi. Amma limamin kowa ya bi a kai mashi saƙo cewa yau baya tare da mu. Allah ya ja mana da shi. PDP! PDP! Waye? Atiku ne da Shehu ne.